أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا، وبالإسلام دينا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الجامع ko yau muna 9 ga watan 8, haka ne? 2024, daidai da 5 ga watan 2, 1446 hijira. Muna kitab na 45 cikin littafin Muwatta Imamu Malik. Babu du'a lil Madina wa ahliha. Babun addu'a ga Madina da kuma mutan Madina. Wannan birni ya ƙasaita ko? Ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yau mutanen Madina da kuma garin. حدثني يحيى عن مالك قال حدثني مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة الأنصاري عن أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اللهم بارك لهم في مكيالهم وبارك لهم في صائهم ومدهم، يعني أهل المدينة. Wani hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Madina, Yathrib kenan. Ya ahla Yathrib. Abdullah ay Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talha al-Ansari. Wannan shine ɗan gidan mutumin da Annabi ya sa albarka a lokacin da yake gudan jini, yake ɗigon mani, Annabi ya mara addu'a. Yana ɗigon mani, Annabi ya ce Allah ya albarkace shi. Ga ya yi albarka ko? Ga ɗansa ma ya rawaito hadisi. Shine wanda Ummu Salama ɗanta ya mutu. Lokacin da aka ɗauki cikin Abdullahi fa, ɗan uwansa yana kwance a mace. An gane ko? Shi Abu Umair ɗin, in har Abu Umair ɗin shine ya mutu, to ya mutu, amma matar bata gaya mijinta ya mutu ba. Mijin nata ya zo ta bashi abinci ya ci, har ya sadu da ita. Bayan ya sadu da ita kuma ta ce ɗanka ya mutu. Ya ce yanzu he da kika bari na zo na ci abinci har na kusance ke da jaraba ta kama nake cewa ɗana ya mutu. Shi ne ya kai ƙarar ta wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kun an samu saduwa tsakaninku? Ya ce i. Ya ce to Allah ya sa masa albarka. Shi ne marawacin ya ce ya ga ‘ya'yansa guda tara, shi wani Abdullahi ɗin, duk mahaddata Alƙur'ani. ‘Ya'yansa guda tara duk mahaddata Alƙur'ani. Ƙanin Anas bin Malik. To Ishaq ibn Abdullah ibn Abi Talhat al-Ansari, ɗan gidan Ummu Sulaimi kenan ko? Ana Anas bin Malik Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allahumma barik lahum fi mikyalihim. Ce Allah maɗaukakin sarki, kai wa mutanen, ka sanya wa mutanen Madina albarka a cikin dukkanin wani nau'i na abinci da ake aunawa a sikeli. An gane ko? Ai Ubangiji, in ka ce mikiyal shine kwanan abin da ake aunawa, sikelin kenan. To sai malamai suka ce ana nufin Allah ya sanya musu albarka a cikin abubuwan da duk ake aunawa a sikeli. Yanzu muna me ake aunawa a sikeli? Soɓo, riɗi ko? Yanzu shinkafa ma yanzu an fara auna ta a sikeli.
Dawa ma ana auna.
Dawa ma ana auna ta.
Alkama ana.
To mu kaga da ba a yi mana addu'ar ba, kaga yanzu duk abin da ake aunawa ko ake gwadawa sai kaga mun shigar da ha'inci ciki. Ba shinkafa ba yanzu da ake auna ta a jefa ta a kogi, ta sha ruwa, ta yi tatil, sannan a ba auna ta a sikeli. An gane ko? Wa barik lahum fi sa'ihim, Allah ka sa musu albarka a abin da suke aunawa da kwanan au. Haka ne ko? Wa muddihim, da kuma abin da suke aunawa da mudu. An gane ko? Shine Ibn Abdulbarr ya ce a cikin wannan maganar akwai fasaha da balaga, domin addu'ar an yi ta ne Allah ya sanya albarka a cikin abincin, ba a shi kwanan awon ba. An gane ko? Ba a shi kwanan awon ba. Duk da cewa wasu malaman sun tafi akan cewa Annabi sallama ya yi wa sikelin Madina addu'a, ya yi wa kwanan awon Madina addu'a, ya kuma yi wa mudunabi nasa na Madina ya masa addu'a, cewa duk wanda yake amfani da wannan mudu, to Allah iwa mudun nan albarka ta shafi kuma abin da ake ci ake aunawa da mudu. An gane ko? Tunda su mutanen Madina mutane ne wanda suka iyo, akasarinsu wanda suka iyo hijira daga gurare daban-daban suka gawo Madina. Na haka Annabi sallama ya yi addu'a Allah ya albarkaci abincin da ake nomawa ake ci a garin Madina, domin yawan kwararar mutane zuwa Madina ba zai kawo ƙarancin abinci ba. Haka ne ko? Amma Imamun Nawawi ya ce abin da ake nufi shine albarkan nan an roƙe ta ne a kan kwanan awon da mudun, ba wai a kan abin da ake aunawa a kwanan awon. Annabi sallama ya yi wa mudun addu'a, ya yi wa kwanan awon addu'a. An gane ku? Sai ya ce, ya'ani ahlal Madina, yana nufin mutanen Madina. Da haka addu'ar Sai Allah ya amse ta, ya amshe ta, saboda alkhairin Madina sai iya waita, ta zamo duk arzikin duniyan nan an tattaro shi, an kwaran yohi zuwa ga Madina. To menene arzikin duniya? Bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam aka fita aka yaƙi wannan gari Roma ko Herakl, aka ci galaba a kansu, aka kama Dimashq da sauran gurare, aka kama gurare da dama. To kaga aka ebo kuɗin da ganimar duk aka kawo ta Madina. Sannan aka je aka yaƙi Furs, daular Farisa, aka ci galaba, aka ebo duk ganimar aka kawo ta Madina. Kaga Allah ya albarkaci gurin kenan ko? Wa hadathani Yahya an Maliki an Suhayl bin Abi Salih an abihi an Abi Hurairah annahu qala: kana an-nasu idha ra'aw awwal ath-thamari ja'u bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fa idha akhadhahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala: Allahumma barik lana fi thamarina wa barik lana fi مدينتنا وبارك لنا في صائنا وبارك لنا في مدنا. اللهم إن إبراهيم عبدك وخليلك ونبيك، وإني عبدك ونبيك، وإنه دعا لمكة وإني أدعوك للمدينة بمثل ما دعا به لمكة ومثله معه، ثم يدعو أصغر وليد يراه فيعطيه ذلك الثمر. Yace Abi Hurairah da ya rawaito ya ce kanan nas, mutane sun kasance, idza ra'aw awwala thamari, idan suka ga dabino ya fara ƴaƴa, ƴaƴan farko na dabinan sai su yanko, ko ƴaƴan farko na inabin sai su ciro. Ja'u bihi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, he su zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Su zo su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? Domin sanya albarka, tabarrukan kenan, domin Annabi sa masa albarka. Kawo muna je a yanko tumu ko a yanko tumun gero a kawo ya sa masa albarka. To an kawo masa, saboda suna son kwaɗayin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, suna kwaɗayin addu'ar. Kai ba a ƙasa kake zubar mana bawon ba ko? Suna kwaɗayin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza akhadahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi ‘'ya'yan itatuwan, ƙala sai ce: Allahumma barik lana fi thamarina, ya Allah ka sanya mana albarka a ‘'ya'yan itatuwan namu, Allah ka sa masa albarka. Wa barik lana fi madinatina, Allah ka sanya mana albarka a madinan nan tamu. Wa barik lana fi sa'ina, Allah ka sanya mana albarka a kwanan awonmu, shine wanda yake daidai da mudu 4, mudu nabi 4.
Isa za ga mudun nan suna mar fassara. Suna fassara sanayya suke cewa mudu.
Yawa, sanayya ba shine sanayya, tunda mu ma dai sanayya hudun shine kwano ɗaya.
Su ma mudunnabi 4 shine kwano ɗaya. Wa barik lana fi madinatina wa barik lana fi sa'ina. Zada Darawardi, Darawardi ya ce kaga kenan barakatun fi baraka, barakatun fi barakatin, albarka cikin albarka kenan. Wa barik lana fi muddina, Allah ka sanya mana albarka a mudin namu, mudnabi kenan, sanayya. Allahumma inna Ibrahima, ce ya Ubangiji annabi Ibrahima abduka, bawanka ne, wa khaliluka, badaɗayinka ne, wa nabiyyuka, kuma annabinka ne. Annabi Ibrahim bawanka ne, masoyinka ne, shine badaɗayi kenan. Wa nabiyyuka, kuma annabinka ne. Kun ji abin da ya faɗa game da Annabi Ibrahim? Abu nawa ya faɗa? Abduka ko wa khaliluka wa nabiyuka. To kuma da ya zo sai ce wa inni nima abduka wa nabiyuka, shi bai ambaci wa khaliluka. An gane? To ba khalil ɗin ba ne ko tawadu ne? Eh? Tawalu ne ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma badaɗayi ne ko? Amma bai faɗa ba saboda tawaru. Kuma kamar ladabi ne, tunda Annabi Ibrahim ai kaka ne ko? Na haka sai ya bar kansa a matsayinsa na ɗa, sai ya bar kakan nasa a matsayinsa na kaka. Ya ambaci abu uku, kuma shi ya ambaci abu biyu a kansa. Tilkar rusulu ko faddalna ba'dahum ala ba'd, minhum man kallama Allah, sai Allah ya ce wa rafa'a ba'dahum darajat. To da haka kowa da irin darajarsa ko? Da haka ya tabbata a hadisi, Ubangiji ya riƙe ni khalil. Da haka shi khalil ne kuma masoyi ne ko? Da haka ya fi kowa a gurin Ubangiji, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa innahu, shi Annabi Ibrahim din, da'a li Makka ko? Da'a ka li Makka ko? Ya roƙe ka game da Makka. Me ya roƙa? Me ya roƙa Annabi Ibrahim? Faj'al af, me ya ce ko? Minan nasi tahwi ilaihim ko? Warzuquhum min ath-thamarat. To Allah ya karɓa. Ka sanya zukatan mutane suna, kowa yana zanzari, yana zumuɗin ya ji shi a Makka. Yace rabbi ja'al hazal balad aminan ko? Kuma wani guri ya ce rabbi ja'al haza baladan amina bin nakhira ko? Wannan na suratul Baqara shine ya zo da nakira ko? Rabbi ja'al hadha baladan amina. Wani kuma ya zo da ma'arifa, rabbi ja'al hadha balad ko? Wa inni ad'uka, ni ma ya Ubangiji ina roƙonka lil Madina, game da Madina.
Me na roƙa? Bi misli ma da aka bihi li Makka, irin abin da Annabi Ibrahim ya roƙa ka yi wa Makka, to ni ma na roƙa ka yi wa Madina. Irin abin da Annabi sallallahu Annabi Ibrahim ya roƙa ka yi wa Makka, to shi ma Makka an ce akwai hududul haram, iyakokin Makka, wanda in ka shiga ka shiga, in ka fita ka fita. An ce Qusay bin Kilab shine kakkafa wannan iyakokin na Makka. Wasu ce Annabi Ibrahim ne ya kakkafa iyakance, amma Qusay bin Kilab shine ya kakkafa alamomi wanda suke nuna wannan iya garin Makka ne. To shi ma Annabi sallama sai ya iyakance ma baina labatai hako, duwatsun da suke kewaye da garin Madina.
A yasa akwai hillu, akwai kuma haram.
Yawwa, ai za ka sun ce nan hududul haram ko dakilul harami ko kharijul hilli ko? Akwai hilli, akwai haram. Idan kadangare ko kura ai ko zomo ko barewa ka ganta a hilli, kuma kai ma hillin ne, ba a cikin harami kake ba, mana ya cancanta kai farauta, to ba za ka yi farauta a cikin Makka ba, sai dai a bayan garin Makka. To da ka je bayan garin Makka sai bare wannan ta fito a guje kuma ta higo harami, to sai ka ƙyale ta. Man da kalahu kana amina. To haka duk wanda ya shigo garin Madina shi ma ya aminta, ba za a taɓa yi. Da haka ya zama haramaini kenan ko? Haramaini sharifaini. Wa mithlahu ma'ahu, ya ce kuma da linki ma a linka. Da aka yanzu kaga da Madina da Makka su ne haramaini, su ne Hijaz. Arziki ne da jin daɗin rayuwa ne da kuma linkin ba linkin lada. Yanzu idan mutum ya sallah a masallacin Madina ya fi kai sallah nawa a nan? 1000 ko? Yin sallah a Madina ta fi wanda yi sallah 1000 a kowane masallacin ba na Maka da Madina ba. Sannan kuma idan mutum ya sallah a masallacin harami ya daidai take da sallah 100 a masallacin Annabi. To kaga in har sallah ɗaya a masallacin harami za ta linka sallah 100 a masallacin Annabi, to wanda yi sallah ɗaya a masallacin harami daidai yake da wanda ya sallah 1000 kenan, 100,000 kenan ko? Ko?
10,000.
100,000.
100,000 kenan.
Misali yanzu sallah a masallacin Annabi ta fi kai sallah 1000 a nan. Ko?
100,000 kenan. Haka.
Kaga 100,000 kenan.
100,000 kenan.
To kaga shagaltuwa da duk abin da mutum zai, inda yana da abin da zai je, to ya kamata ya dan gangada ya je ko? Amma yanzu yadda ake marar nan, mutum ya zai baka tikitin jirgi ya ce ga hinan je kai fasko, je kai fasfot ka tafi Maka, an yanka ma an biya, kawai ka je kai biza, to wannan zai. Amma aka ɗauko miliyan 8 ɗin aka baka aka ce ka je kai cuku-cuku ka tafi, za ka tafi?
A na ce to mutum misali mutanen da suke cewa shi ko da an ba shi kujerar aikin hajji ba zai je ba sai dai ya siya saboda halin da shi yake ciki. Me ya hukunci shi a addini?
A baka kujerar Makka.
Ya ce gashi na an ba kujerar aikin hajji ka je, kamar irin kyautar da siyasa suke za su ce sun baka kujerar aikin hajji, kusan an baka, za maka visa, za a yi komai da komai, sai dai ka shirya ka tafi.
To kaga abin da ake nufi Yanzu kaga misali kana zaune yanzu a haka ɗinka da kake, kaga aikin haji bai wajaba a kanka ba.
Bai zuwa kana?
Ina zuwa, bai wajaba ba, tunda shi aikin hajjin bayan ka zama musulmi sai ka samu dama.
Wannan haka ke.
Istita'a ko?
Na'am, na'am.
Kaga kai yanzu baka da dama ko kana da ita? Baka da dama. To yanzu kaga tunda baka da dama, dan an je aikin haji baka je ba, Baka da laifi.
Babu. Haka ne.
To yanzu idan aka ɗauki kujera aka baka, ga guzuri, ka samu dama ko baka samu dama? Ya halatta ka sayar?
Ya halatta.
Bai halatta ba.
Na'am.
Kaga ka samu dama, da haka damar dama kuma an jingina shi da istita'a ɗin ko? To yanzu an same ta.
Tabbas.
To kuma ka sayar? Kaga bai kamata ba.
Kuskure ne.
Kamar an kira sallah ne kuma ka je ka gyara himfaɗa ka kwanciyar ka. Ka gani? To na ka kaga in aka ce an baka kujera, to ka samu dama. Domin a lokacin Umar ɗan Khaɗɗabi yake cewa duk mutumin da aka tafi aikin haji kuma ya gan shi ya mallaki abin hawan da zai je bai je ba, ya mallaki abin hawan da zai je bai je ba, to ya ce a je a ɗaura mar haraji. Ya zama fegan kenan ko?
Wasu suna da aika wasu ai gwara su yi business da kuɗin, in ya so wani shekara su tafi kaza kaza.
Ka gani?
Baka san me za ka ji maka bukatan ba.
Shi ne matsala. Yanzu kaga ai kishin addini ne yake sa kake ganin cewa in ka je can ɗin, mai yawa abin da zai za ka je kaka taho da shi kuma mai yawa kana zuwa kuma ka tarar da wannan aikin hajji ne ta hanyar arzikin ka kuma.
Wallahi so da yawa yanzu zaka ga abin ya kamar da shi kamar zamani, ba wai addini ba.
Yawwa, eh, haka ne, haka ne, gaskiya ne.
Inda a ce addini ne, za mu je mu nemi ilimi da darajar abin da yadda ake abin da kowa abin zai sa a ransa.
Yawwa.
Ko an ɗauka an baka, zaka ce ba
Ne son duniya ne gaba ɗaya.
Yawwa, na farko shine yanzu alhazan kaga ai an koya musu wai in mutum zai tafi ma ya an tafi da abin da zai in ya je can zai sayar. Ko ba ka ba ne ba?
Mutum ya ta waya shan me ake buƙata.
Ka ji fa, so yake dai koyaya dai sai ya dan mai da wani dan abin da ya dan bantare ya biya.
Gaskiya ne, yana taimakawa saboda sai ga mutum ya samu riyalansa da yawa ya ce ai abu kaza na sayar. Ka kuma yake tunanin ai kama da ka zo ne.
To kaji.
Da ya
Ka ake da niyyar ta zama biyu kenan.
Eh.
Ka tafi ibada da kuma business.
Sannan mutanen mu kuma, mutanen mu ƙwararru na can, kaga su in kai kira su a waya suka ce ana buƙatar abu kaza.
Yawwa.
Idan ka zo, su za su zo gidajen kuma in sun samu abincin da kai baka san inda za ka je ka sayar ba ne da kai ba ko ne.
Su za su zo sara.
Su zo su ko su sara ko su yi ma hanya a je a sayar.
Shikenan.
Sai ga mutum idan da kamar riyal bai fi riyal 5,000 a hannunsa ba ko 2,000, sai ga ya samu yan riyalansa kuma a jihunsa ya ƙara nauyi.
To amma malam
Wani fa da ya zo a nan yake ba mu labari, ba zan gaya muku sunansa ba, ma alhaji ya ce da suka je Maka suna zaune, wani ɗan Bangladesh suna zaune, ya zo shi ya saya musu abinci, ya saya musu ruwa suka sha. Sai shi wannan alhaji yake tambaye sai yake cewa, ku ina kuka samu kuɗi haka kuke mana hidima? Sai yake cewa ai in ka zo nan ai albarka kake nema, duk abin da za ka yi kawai ka abin nan. Ya ce yanzu kai guzurinka nawa ne? Ya faɗa mar kuɗin da bai kai 1 bisa 10 nasa ba, amma shi ya makale kuɗinsa a aljihu kuma ya bar talaka yana saya mara abinci. To matsalar ya ce su in za su tafi gida, su in za su tafi gida ba sa shagaltuwa da wai wani ɗaiban wani abu ka tafi da gida. Su kuma mutanenmu
Eh, alama dole da tsaraba.
Yawa, dole sai ka ɗebo tsarabar nan.
Ya fita masu ba.
To wannan tsarabar ce za ta sa kai ba za ka ci ba, dole sai ka nemi na sadaka.
Haka ne, ni kana akwai wani mutumin Yemen da muka zauna da shi a gidanmu, shi yake kula da gidanmu. Wallahi har mamakin muta kullum yana gaya mun, yana mamakin yadda mutanen mu suke sayan kayayyaki. Ya ce ku irin wayannan abubuwan babu ne a can. Saboda zai ga jakunkunan da aka ba mutane da kaya, amma sai a zo misali kafin ka san a kai ga kwashe kaya a tafi gun jirgi, za a zo a yi gwaji na sample, za a ɗauko sikeli a kawo gidanku. Saboda matsalar mutanen mu fa, za a zo a ce kowa yanzu gwamnati ta ba shi kilo kaza ake so a ɗauka.
Sai ka je ka ɗauko jakarka da tarkacen ka ka zo ka ɗora a kai. Idan an gada matsala sai a ce ma to ka zarta ka za a yi. Saboda haka a cikin kayan ka je ka kunci ka rage, sai ka dawo ka sake ɗorawa. Ya zama to dai in an je can airport ba za a kwashe ma kaya a gaban aka ce an wulaƙanta ka ba. To amma sai ka ga mutanen mu bayan wannan kayan kuma an zo an tara kaya himbili, sai 'yan kasuwa su zo su ƙofar gidajen suna dabara suna cewa ai suna da kawo. Sai ka zo ka a ce nawa ne kaza za ka biya, mutum ya tara. Wasu kuma za ga kayayyakin idan an lissafa kayan, an lissafa kimar kuɗin, sai ga cewa to wani asara maka biya.
Ƙwarai da gaske.
Ka zo 'yan kawo sun ƙwace ma kuɗi, kuma kai in ka je gida kayan ba wani amfani bai wani kirki ba.
Wani an ce idan sikelin ya yawa sai ita zuba riga a jikinsa. Wani sai ya sa riga bakwai a jikinsa. Eh?
Jikinka ne ka Yan Najeriya ne.
Eh, dole ne ya rabu da su.
Tunda dai ba za a tuɓe maka ba, sai isa ko riga da yawa a jikinsa, sai ka ganye kamar mahaukaci, kuma in ya zo gida kuma ya tuɓe. Dole ne sai ka taho da riga da yawa. Kuma mu ɗin ma yanzu idan mutum ya dawo daga Maka, in bai baka wani abu, ya ka dinga ganin kamar bai kyauta ba.
Kuma gaskiya ba ya kamata mu wuce yanzu, riguna ai sun fara isa a nan. Ya kamata a ce an wuce wannan.
Ai shi ne. Dan mutum ya je ya dawo bai baka komai ba, kai dai kai mara addu'a Allah ya saka karɓa shi. Eh, to su kuma sun san cewa mutanen mu in ba dan jefa, in ba dan wannan tahi kafiya na cin ka bashi ba, ai ba zai haƙura ba.
Ya kamata da a ce mu mun wuce wannan.
Na.
Wannan falalar da take cikin yin sallah a masallacin Madina da kuma Ba kuma wasu sukan cewa yin ɗawafi ya fi da ba su mutum da
Madina, Makka. Eh, a shi ai a Malikiya ne, kamar yadda mai risala ya faɗa cewa shi baƙo an fi so i yawaita ɗawafi ba sallah ba. Kaga abin ɓangaren mazhaba kenan. Mana shi baƙo an fi so i yawaita ɗawafi a ɗakin Allah, ba wai yawan sallah ba. Kuma kaga ai kowane duk ɗawafin da kai dole sai ka yi raka'a biyu.
Bai kai raka'a biyu, to duk suna haɗe.
Kaga da duk suna haɗe, tunda shi ma sallah ne. In kai ɗawafi raka'a biyu, in kai ɗawafi ka zaga sau uku, za ka je kai nafila raka'a biyu. Kuma bai kamata kai 14 kafin kai raka'a ba. Dole duk bakwai sai kai masa raka'a biyu, duk bakwai sai kai raka'a biyu. To kaga ana tafi dai. Sun ma yad'u, sannan bayan ya yi addu'a ga wannan ‘ya'yan itatuwar sabo da aka kawo masa, sun ma yad'u asghara walidin, sai ya kirawo ƙaramin yaro, yarahu, da ya gan shi a gabansa. Yaro in yazo zai wuce, in ƙaramin yaro ne ya kira shi, fayutihi zalika thamar, sai ya bashi wannan ‘ya'yan itatuwa. To an sa masa albarka kenan. To haka suke mutanen Madina. In aihuwa ma aka yi ma, sai ka kinkimo yaron ka kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa tahaniki ɗin nan da ake yi. Ka taho da dabinanka, saboda ka san yi zaki ai wanke ƙwaƙwalwa yake. Yaro su a mutanen Laraba, yaro ba zai yana zuwa duniya abin da zai fara cin karo da shi ne zaki. To zai ga kwakwalwarsu ta wanke. To mu kuma kaga ba haka ba ne. Amma aka ce mace ta haifi ɗa, ko kina tare da ajuwa ɗinki, musamman ajuwa ko kuma kowane dabino, a wanke baki, a yi brush, a wanke, a tauna dabinon, a tattara ɗan ruwan dabinon, a ɗisa wa yaron a baki ya lahi. Sana ɗan ɗauko totuwar ƴar wadda ba totuwar da ta taunu sosai, sai a ɗan liƙa mar ita a hakan ɗansa ta sama, yana lahewa, yana lahewa har ya lahe. Kaga ya zo duniya kenan ko? Eh. To sai ga yaro ƙwaƙwalwarsa ta wartsake, ta wanke, ya san ya zo. To mu kuma kaga ba haka abin yake. Mu abin da muke ga in mace ta zama mace, ki tauna dabino ki ɗasa masa. Kar ka je ka ɗasa yaron dabino, a ce ai daga ɗasa mar yaron nan bai lafiya ba. Kaga ba a dinga cewa kaka ya ɗan mutane.
Kuma su malaman makan ma haka suke. Da zarar an yi 40 sai a je a yi ɗawafi da yaro.
To kaga su suna can gindin magani.
Kamar zaƙin da ake ɗisa yaro da an haife shi, idan ba dabino a kusa ba a iya yin amfani.
Ne dabino na sani. Akwai wani zaƙi da za ka yi amfani da shi wanda zai ya na caran ne ko wannan?
Gaskiya ne.
Na caran ne. Yanzu zaƙi na caran yana iya ba da matsala?
Wai shi irin shi ko da ce irin zuma haka.
A alawa? Zuma ma ya mar yawa.
Ok, mar yawa.
Ya mar yawa.
Zai mar yawa.
Zuma ma ya mar yawa. Kawai dai iya dabinon dai aka ce. Na san kuma dabino ai ba zai wahala ba ko? Yawa. Babu ma jaa fi sukunal Madina wal khuruj minha, babun zama a Madina da kuma fita daga cikinta.
Malam, na ji to yanzu wannan kamar addu'a mutum zai ɗaukan ta yi, misali tsaro kalmomin da suke cikin su yi shi garinsa ko jihansa ko ƙasan shi.
Zai iya yi. Allahumma barik lana ko fi muddina fi madinatina wa barik lana fi sa'ina ko wa barik lana fi muddina, duk mutum zai iya yi. حدثنا يحيى عن مالك عن قطن بن وهب عن عمير بن الأجدع أن يوحنس مولى الزبير ابن العوام أخبره أنه كان جالسا عند عبد الله بن عمرو في الفتنة، فأتته مولاة له تسلم عليه، فقال: إني أردت الخروج يا أبا عبد الرحمن، اشتد علينا زمان. فقال لها عبد الله بن عمر، haka ne ko? Uqudi luka, fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: la yasbiru ala la'awaiha wa shiddatiha ahadun illa kuntu lahu shafi'an aw shahidan yawm al-qiyamah. Yace wannan yana zaune a wajen Abdullahi bin Amr, ay bin Umar, fil fitna, a lokacin fitina, a lokacin Yazid bin Muawiya, lokacin Abdullahi dan Umar yana Madina, lokacin Yazid bin Muawiya, Muawiyatu ya mutu, sai aka sa ɗansa Yazidu. Naka da Hassan Husaini ya ce ba zai mara baya ba, kuma mutanen Kufa suka gayyace shi, suka je suka kai ya can. Abdullahi bin Zubairi shi kuma ya makale a Makka. To kuma Yazid bin Muawiya ya kinkimo rinduna, ya ce a tafi, a tafi, a tafi aje a yaƙi Makka. To a wannan fitinar ga Madina ana cikin tsanani, ana wuyar abinci. Fatatuhu maulatun lahu, sai wata baiwarsa, ‘yantacciyar baiwarsa, sai ta zo mara, tusallimu alaihi, ta zo ta yi musallama. Faƙalat: inni aradtu al-kuruja ya Aba Abdurrahman, ya Aba Abdurrahman, ni fa fita zan fita daga garin nan, wahalar ta yi yawa, zan dan fita in je nan a dan yawata ko za mu samu, zan dai fice daga garin. Ishtadda alaina zaman, zamani ya tsananta, yanayi ya ɓaci, rayuwa ta tsanani. Faƙala laha Abdullahi bin Umar, sai Abdullahi Umar ya ce: uqudi luka, ya ce zauna, ba gidaje yake. In ka ce mutum luka, mana marar ilimi, marar fahimta. In yaro ne ka ce masa luka, mana kaga ba shi da hankali kenan, marar fahimta, marar tunani, shine luka. Mana ya hantare ta ne saboda ke kina so ki danyen hukunci, danyen aiki ne ci ne mutum ya ce zai bar Madina. Ko lokacin da Ali bin Abi Talib ya fito zai fita daga Madina, sahabbai ne suka ce: ya amirul mu'minin, kar ka fita, in ka fita fa ka bar garin nan, to ko headquarter a Madina kuma ta an ɗauke ta kenan. To Ali bin Abi Talib ya ga cewa to maslaha shine ya tafi Iraki. Kuma da ya je Iraki, tun da ya je Iraki, to kaga shi kenan headquarter kuma ta bar Madina. Ko kuma ta ya zamo akasari duk shekara ba amirul mu'minin ne zai tafi aikin hajji ba.
Domin Mu'awiya ya da wajen shekara nawa, 20 da nawa bai je aikin hajji ba. Saboda kafin ka taho daga can sai an yi tsaro, an kashe kuɗi ba ƙudai. Saboda ko anan sarakunan nan na Fulani baki ɗaya na ƙasar Hausa, waye ya taɓa zuwa aikin haji? Tun daga kan Ɗan Fodiyo bai je aikin haji ba. Muhammad Bello ne aka ce ya zo aikin haji, ya taho. To kaga he ka taho da rinduna da abincin da za su ci, kuma baka san me zaka da ka baro din, baka san waye zai maka ku ba, ko baka bane?
Za ka jima, za ka fi shekara.
Za ka fi shekara kana tafiya. Kuma in ka zauna, in ka taho akan hanya, baka san wanda zai ma makarƙahiya ba.
Tabbas, su runduna ban da su tare ka.
Kaga baka san wanda za su tare ka ba, kuma can baka san wanda za su je su yi maka illa ba. To har ya zo Kano, sannan ya ga cewa kawai ya koma, ya juya ya koma, bai ba, bai je Maka ba. To kaga sai an ɗau maƙudan kuɗi sannan a tafi. To sai ya ce mata, ke zauna ba gidajiya, fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul la yasbiru ala la'awaiha. Yace naji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ba mutumin da zai haƙuri da babu da rahin aikin yin da ake fama da shi a Madina, ma'ana ka zauna babu abin da za ka yi, ba aikin yi, ba abinci, amma ka zauna ka haƙura da al'alar Madina, shi ne la'awa'i, shi ne fasara wa shiddatiha, da tsanani. In ka ce la'awa'i, ma'ana al'alar garin, na yanayin da garin yake, babu aikin yi, ga ba abinci, babu kasu, duk komai dai ya karrage. Tunda kaga da Madina ai da ya sirri sunanta, zuwan Annabi sallama, saboda kwararowar masu hijira, garin ya zama Madina, ya zama birni, kuma kasuwanci ya haɓaka, ake iya oda, ake kawo, ake sayarwa saboda yawan jama'a. To amma bayan mutuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin Abubakar haka ne, a lokacin Umar ma haka ne, a lokacin Usman duk haka ne, saboda headquarter tana Madina. Amma da aka ɗauke a lokacin Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, ya ɗauke headquarter ya mai da ita Iraki, Kufa. To kaga Madina ta yayi, akasarin mutanen duk suka baje, kaga ba kasuwanci kenan ko? Sai dai kawai alfarmarta shine kabarin Annabi sallallahu alaihi da yake gurin. Hisa da Abdullahi dan Umar da Abu Huraira da Aisha, da yake su ba su bar Madinan ba, a Madina suke. Hisa duk lokacin da za a yi karatun hadisi sai ka ji an ambaci su, saboda akasarin mutane in sun zo aikin haji za su ratsa ta Madina. To ko za su ji maganar Abdullahi dan Umar, za su ji maganar Aisha, za su ji maganar Abu Huraira. Hisa suka fi kowa yawan ruwaito hadisai. An gane ko? Tunda shi Abdullahi dan Umar kullum sai ya je aikin haji, shine mai fatawa. To kaga yana haɗuwa da mutane da yawa, na kai sa suka fi kowa rawaito hadisai, saboda mutanen da suke haɗuwa da su, suke zuwa Madina suke sauraron su. To daga baya ta baje ta yayye, shine ce to babu mutumin da zai, amma Imamul Maziri ya ce abinda ake nufi da la'awa shine yunwa da kuma wahalar samun abin yi, samun aikin da za ka yi. Kaga duk wannan yanayin da ake ciki da damuna, ai mutanen karkara sun ɗan fi jin dama dama, saboda akwai aikin yi ko za ka fito ka je ka tafi noman kuɗi. In kana da hannu ka tafi ka ɗau garmarka ka je ka yi noman hannu na kuɗi ko kai karkabe ta, kaga duk akwai samun kuɗi. Amma aka ce rani ya ƙarrage, to me za ka yi a ƙauye ka samu kuɗi? Sai dai ka ɗau jakar ka bar garin. Wa shiddatiha ahadun, ya ce babu mutumin da zai haƙurin jurewa yunwar Madina da al'alatta da wahalhalun da yake sha a Madina da tsananin da yake fuskanta, amma ka daure ka jure, illa kuntu lahu shafi'an, sai na zama masani ne mai cetonsa a ranar lahira.
Aw shahidan yawmal qiyama, ni ne mai masa shaida a ranar lahira. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ceci mutumin da ya zauna ya jure a Madina. Isa za ga yankin Larabawan nan akasarinsu yanzu in ka je in kana kallon masallacin Madina, in ka kalle shi a lokacin da ake sallah, za ka ga yanayin mutanen da suke ciki sun fi yanayin mutanen da suke masallacin harami. Za ka gansu akasarinsu da duk sai ka ga dattawa ne inda kana kallon lokacin da ake sallah ɗin. Saboda mu a nan kaga kamar yanzu mu a nan ana he kaga in mutum ya yi kuɗi sai dai tafi America ko ya tafi London, a can zai gida. Su kuma yanzu duk wani tsohon attajiri a can haka, duk wani tsohon mai kuɗi da yake yankin Laraba, wani abin da yake buri sai ya gama yin kuɗin, ‘ya'yansa sun taso ya danƙa musu ragamar, ya je sai gida a Madina. Kullum yana masallacin Annabi, kullum yana takara, yana karatun Alƙur'ani, yana masallacin Annabi, har rayuwar ta zo ta samu a cika da imani har lokaci ya yi. To kaga tun da gari ne ba su nima, babu sinima inda za ka je kai kallo, babu komai, babu wani gidan abu, ba duk wani abu na masha babu shi. Tsarkakakken gari ne. Naka in ba addini ka nufa ba, to zama a garin he ka ji ya baka so. Kuma duk mutumin da ba na kirki ba ne, he ta tace ta kore, in dai Madina ce. وحدثني يحيى عن مالك عن محمد بن المنكدر عن جابر بن عبد الله أن أعرابيا بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم على الإسلام، فأصاب الأعرابي وأكن بالمدينة، فأتى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، أقلني بيعتي. فأبى رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم جاءه فقال: أقلني بيعتي. فأبى. ثم جاءه فقال: أقلني بيعتي. فأبى. فخرج الأعرابي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنما المدينة كالكير تنفي خبثها وينصأ طيبها. Ce wani bakauye ne ya zo ya musulunta. To dai musulunta sai ya hijira ya dawo Madina, sai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akan hijira. Kai mubaya'a ka ce, ya Rasulullah, na dawo Madina kenan, na yi hijira na dawo. Fa asaba al-arabi wa akun bil Madina. Ai ba kauye nan yana zuwa Madina sai ya game da mashashara, zazzaɓi ya rufe shi, ya rasa yadda zai yi. Sai ya ga cewa garin nan bai karɓe shi ba, bai jure ba, saboda yanayin Madina kaga daban yake da yanayin Makka. Kaga yanayin Makka guri ne wanda yake da duwatsu da kuma sahara, rairayi. Na haka akasari ma ba a cika yin ruwa a yankin ba sosai. Na haka ba a noma a gurin. Ita kuma Madina guri ne wanda yake mai dausayi, kuma ana noman rani, ga dabinai. To kaga yanayin in ya canza, kaga dole jikinka ya amsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai lokacin da suka dawo Madina, su ma da jikinsu ya sai da suka yi wannan mashashara. To hira ta kama hi, sai ga cewa ita Madinan gaba ɗaya ba ta yi mar ba. Kawai ƙwarai ya fice daga garin nan ya je sannai. Fa ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa qala: ya Rasulullahi, aqilni bai'ati. Yace, ya Rasulullahi, na zo, aqilni bai'ati, mubaya'an nan da nema a warware min ita, a bani dama na fice. Iqala kenan aka ce iqala a ciniki shine na zo na sai kaya a gurinka. Idan na sai littafin nan a gurinka 10,000, ko ka je ka sai waya ta 50,000, kana zuwa gida sai ka tarar matarka ta haifi 'ya'ya biyu, Kuma da kai tanadin ɗaɗe kai, kuma ya gabi ya ga cewa to kuɗinka ba zai yi ka ba. Misali, sai ka koma gurinsa ka ce, da Allah na sai wayan amma na je gida na tarar da wata buƙata, karɓi wayar ka ban kuɗi na. To in ya karɓi wayar ba kuɗin ta, so shine iƙala kenan a Hausa. Tunda lokacin da ka bashi ai ciniki ya tabbata. Idan ya ce ba zai karɓa ba, sai dai ka sayar mar. Ko? Sai dai in sayar ma tun daga buƙatar da kake. Kaga bai kyauta ma ba, amma in ya karɓi kuɗin ya ba, in ya karɓi kayan ya ba kuɗin ka, shikenan. To a Hausa me za a ce wannan? Dattaku? Wala ya ce mar dattaku. To kaga ai kuma nan ba dattaku yake nufi. To ya warware, ya ce a warware masa alkawarinsa na zama a Madina, shi a ƙyale ya tafi. Shi sa wani sa'in nakan ce, ni a gani na ƙyalewa, ƙyale, na ƙyale ka misali, wannan kalmar ta ƙyalewa kamar asalinsa daga iƙala ɗin ta fito ko?
Mm.
Eh, ai iƙala ɗin kamar na ƙyale ka, na karɓi kayan na baka kuɗi na.
Eh, na baka da halinka.
Na barka.
Eh.
Eh, to hima ya ce, hima a ƙyale, a yi mara iƙala ɗin kenan ko?
Na'am.
Ya ce a ƙyale shi ya bar garin.
Na'am.
Faƙala ya Rasulullahi aqilni bai'ati, fa aba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ƙyale shi ya fita. Thumma ja'ahu faqala aqilni bai'ati, ya ƙara zuwa ya ce a ƙyale shi ya fita, faqala fa aba, sai annabi ya ƙi. Thumma ja'ahu faqala aqilni bai'ati, fa aba, annabi ya ƙi har sau uku. Fa kharaja al-arabi, sai bakawai ne yayi tafiyarsa, ya tattara kayansa, ya tattara kuma an sai bar gari. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal Madina kalkiri, ya ce ita fa Madina kamar ziga zigi ne uwar makera ko? Kamar wannan ziga zigin ne na makera, haka ake ce masa ko? Wanda ake sa wutan nan kuma a ta hurawa, Ziga zigi.
Eh, ziga ziga.
To ita Madina kamar ziga zigi ne. Tamfi khabathaha, tana kore baragurbinta, duk wani baragurbin na Madina to sai ta kore, ta bar tatattun mutanen kirki.
Mm.
Shine tanfi khabathaha. Kaga ai in aka sa ƙarfe a wannan ziga-zigin ai yana yin jajajur, in ka ɗago shi za ga kuma duk wani abu ya lulluɓe shi ko?
Mm.
Ana kaɗe ƙarfen za ga ya zube.
Mm. Tabbas.
Eh, to yadda ƙarfe, yadda ziga-zigi yake fidda ƙanƙar ƙarfe, haka Madina ma take fidda baragurbin cikinta. Wa yansa'u tibuha, ta kuma tace nagari, masu nagarta ta ba su, ta ware mutanen banza ta kore su. An gane ku? Hisa in ba jihadi ba, mutum baya so ya bar Madina a lokacin sahabbai, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ce mutanen banza take yi. Kaga kai ko baka so a zama, ka zama mutanen abin nan ba ko? وارثني مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال سمعت أبا الحباب سعيد بن يسار يقول سمعت أبا هريرة يقول سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أمرت بقرية تأكل القرى. Yace ni an umarce ni ne hijira zuwa ga wani gari da yake haɗiye alƙaryu. Ya ƙule Yasrib wahiyar Madina. Yace Yasrib ita ce Madina.
Mm.
Yanzu a Najeriya wanda gari ne yake haɗiye alƙaryu? Kaga mu a nan Kano ne.
Tabbas.
Kano ce ko?
Mm. Mm.
Gaskiya ne.
A nan kaga yanzu duk yanzu ka je ka tarar da kwamishina ko wani ciyaman, ya ka je ka tarar da shi a dutse ba shi da gida, amma an ka je ka tarar da shi yana da su barkatai a Kano. Haka ne ko?
Duk masu mulkin mu ma.
Eh, duk masu mulkin mu suna can.
To kaga Kano ta zama kamar ita ce mai haɗiye alƙaryin yanzu a nan mu a nan Najeriya, a nan arewa kenan. Amma ba sani ba kaman Maiduguri fa, ita ma mai haɗiye alƙaryin ce?
Ita ma Kano ta haɗe ta.
Kana? Ta haɗiye Maiduguri?
Ai sai dai misali a ce mun yi kai yau da ma yawanci ma ba su yin shiga Maiduguri sosai.
Eh, yau ba gaskiya ne, sai dai Bauchi.
Bauchi ma ba su yin karatu, yawanci dai ka ce karatu yi kai, amma wai mutum yan Bauchi ma ba su da yawa ce. Ba su da yawa.
Amma ku misali kamar a Bauchi ai ita ma mai haɗiye alƙaryin da suke gefe ne. Ko su ma tsallakowa suke su ma kanan ta haɗe ta.
To kanan. To Kano ai bayan da ba.
Eh, ka san da yawanci gari state capital takan haɗe local government.
Eh, amma mun banda Jigawa. Ko ba haka ba ne ba?
Ita ma tana bakin nata.
Ana tana yin bakin nata?
Gaskiya ba
Ba kamar da ba, eh?
Ai Kano.
Ai Kano ce ta tankare ta. Eh, Kano ce ta tankare ta. Tunda yanzu duk wani in shaman ne, in ma menene duk gaba ɗayansa in ka je za ka tarar wani ma ba shi da gida a Jiga a dutsen. Amma in ka tafi Kano za ka je ka tarar da yana da gidaje. To a Najeriya kuma wanda za ta haɗe alƙaru sai dai a ce Abuja kenan ko?
Abuja ne ka taɗe ko?
Abuja ce take haɗiya.
Abuja da Lagos.
Tunda yanzu kaman ta koma ma kaman yanzu Abuja ta koma kaman wani gurin in baka jin turanci ba za ka iya zama ba.
Sosai ma.
Wani gurin za ka ga masu okada ɗin ma ya ji ko masu irin motar nan suna yawo ya ga turancin suke yi. In za su ce ina na kaza, ina na kaza, ba Hausa za a yi maka ba. To ita ma Madina a lokacin ta haɗe duk wata alƙari, ta haɗe alƙari'u. Saboda hijiran nan kowa kwaranya yake a cikin Madina. A cikin Madina an tahi rinduna ta mutum 10,000 a cikin Madina. Kaga yanzu a ina in ba kamar irin su Kano su Bauchi ba, yanzu a ina ne za a ce a tattaro mutum 10,000 kuma a bar mutane a gari? Eh? Banda mata da tsofi da ƙananan yara.
Ai su Kano.
Tanfin nas kama yanfil kiru kabathul hadis, tana tace mutane ta kore su daga Madina ɓata gari, kamar yadda ƙarfe yake kore ƙanƙar ƙarfe. Mun je babu ne? Za mu je kuwa? 8 da mana. To mu je mu kuma ɗaya. To a nan za mu dakata. Abinda muka faɗa daidai Allah ya mu lada, wannan muka yi kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.